Ilaha illallah. Sallama, ba ki da hankali ne, mahaukaciya ce ki ne?
Yi haƙuri.
Me ke damun ki ne?
Wallahi gajiya ne.
Yanzu da na faɗi, wa kika yi wa asara?
To ki haƙuri, Hajiya.
Hanya ke kaɗai aka yi don ita?
Gano ki ne nake neman taimako, Hajiya.
Taimakon me?
Daga ƙauye nake.
To.
Aka ce in nemo gidan wata waira mutu kyakkyawa. Tuntun nake yawo a garin nan, har yanzu na rasa gida.
To.
Taimaka min, Hajiya, ki taimaka min.
Ramatu kyakkyawa.
Eh, sunan mijinta Malam Tanko.
To, sai aka ce ki shigo binni daga ƙauye, ki zo neman Ramatu kyakkyawa, mijinta Tanko.
Ta aka duk wanda na gani a hanya na tambaye shi, kuma sai gashi Allah ya haɗa ni da ke, Hajiya.
Lalle.
Gode ma.
Amma lalle me ta i za ki gode Allah, amma kuma za ki gode wahalarki. Kuma in ban da hauka da shirme, ya za a ce miki wani Ramatu kyakkyawa? Kawai sai kawai ki shigo binni. Ita kaɗai Allah ira mata kyakkyawa a binni, ko wace ce?
Mu da in ta je garin mu duk kallanta ake saboda tana da kyau.
A'a, yo dole a kalle ta. Ni ma na je garin ku sai an kalle ni. Billahi lazi na je duk garin da na je, duk ƙauyen da na je, ke ko gora na je, ko gora na je sai an kalle ni. Garin su Adamu Gora wallahi sai an kalla. Saboda ba su da iri na, ba su taɓa ganin iri na ba, ba su taɓa ganin fitacciya a duniya iri na ba. To bare ƙauyen ku. Eh? A'a. To saboda haka ke yanzu kawai saboda gida don cikin shigo, ke shi kenan kawai kin zo neman Ramatu kyakkyawa? Me yasa ba ku da ilimi ba? To shi kenan abin ni gaba ɗaya Ramatu kyakkyawa ƙwaya ɗaya ce.
To mu dai ce aka yi mana ita kaɗai ce. Mu kuma ta nake hakan ne shine na taho nace kuma na nake ta munna da na ganki nace na ga wannan dai tunda ya bunni ce.
Haka.
Za ta santa.
Lalle wannan Eh, yan binni ce, zan san Ramatu kyakkyawa matan Malam Tanko kawai a binni. Babu gari, babu layi, babu sunan layin, babu sunan unguwar da suke, babu sunan komai. Kawai kin taho neman Ramatu kyakkyawa ke saboda ke bugawar bugi can ce, bugi bagiro. Ko? Saboda ke bugi bagiro ce. Ya ki sauke kayan mana. Amma ai kin san cewa da ke in ba jahila ba. Ka zo neman mutum ɗaya a binni a ce a ba. Kin ga. Na tuna gidan Ramatu kyakkyawa.
To, yawa.
Eh, na tuna, na tuna.
Allah, na gode.
Oh, Ramatu kyakkyawa.
Eh.
Matan Malam Tanko.
Ita.
Kin ga haɗaɗɗen gidan can? To, kin ga can? To nan ne kina zuwa za ki ganta tana zaune tana, ni ma daga gunta nake.
To, Kuma na ga gidan yayi kyau da ita.
Eh, ai wasa ne. Eh, tunda kyakkyawa gida kyakkyawa, ita ma Ramatu kyakkyawa.
To shikenan, na gode,
Kin ga shikenan, sai ki je ku ci kayan kyakkyawa. Eh, ku ci abinci kyakkyawa.
Na gode ma da mu shi sa nake.
Ki sha ruwa.
Tun da na ganki na san ma na sami gida.
Je ki ga hitan tafi.
Na gode, Hajiya. Na gode.
Yawwa, je ki tana nan a falo. Za ki ganta a zaune. Yawwa, to saboda haka yanzu wannan na buga ta. Na buga ta. Eh. Na zurma ta alƙur'an tana shiga mai gadi zani ta zai na rantsi da Allah. Don ban da hauka kawai a turo ki binni wai da kawai wai gidan Ramatu kyakkyawa. In na biye mata sai mu wuni anan mu ne, amma gara da na tura ta ta je gidan mutane, mai gadi ma ta kai wallahi yana da bulala zane ta sai mai gidan mai gadin na san mai gadin na zafin zuciya gare shi. A'a, mutane ba za a ce a unguwa kaza layi kaza, a kawai a binni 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 mai yawa, mai mata, mai mota, binni. Haba, ka ce wai Ramatu kyakkyawa kawai kike nema, ga kuɗin mota an yi, yanzu aka bata da kuɗin mota komawa, ta zo za ta ci arziki a binni. Eh, an taho da bakon kayan bakko. A kai mutane na bani mamaki. Bari dai in tafi karin je in jiyo dukan, dan ba zan cece ta ba in mai gadi na sare ta da bulala. Wala ba zan cece ta ba, gara in wuce.